Su ma sun ba da, kamar wannan kamfani na Ayasco, kamfani ne ƙarƙashin jagorancin Abdullahi, suka ba da manjan Arumi, tataccen manjan ne, da kuma kamfanin Dala Foods, su ma haka suka ba da ganyen shayi da kunun tsamiya a cikin wannan shiri ta hanyar Sagir, ko da yake shi ma Umar Soja ya ba da gagarumin gudunmawa. Akwai kuma, kamar yadda na ce, Next Gen Textile, su ma sun ba da atamfofi da kuma sun ba da atamfofi dai masu yawan gaske. Akwai Rauda Travels and Tours Limited, su ma sun ba da atamfofi da kuma shaddodi masu yawan gaske, masu kyan gaske.
Allah ya saka musu.
Wannan kamfani na Rauda Travels and Tours Limited ƙarƙashin jagorancin Alhaji Umar Abdulhadi Futi, kuma mun samu wannan kayayyakin ne ta hannun ainihin accountant ɗin kamfanin, wato Ashik Barhama, da kuma Malam Baba, da kuma Tamasi da Hashimi ko Hashimu kenan ko? To, masha Allah. To, sai kuma ainihin babban gudunmawa da muka samu daga kasuwar Singa, wato akwai wato Alhaji Bala Yusuf Singa da ke nan gidan Ɗanlami Alasan, shi ma ya ba da gagarumin gudunmawa a cikin. Sai kuma Bello Muhammad Dandago, wannan shi ma wanda ibtila'in gobara ya afkawa, aka yi asarar dukiya mai ɗimbin yawa. Malam, insha Allah a san shi addu'a. Yauwa. Sai kuma akwai Maraya Kicin ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Maraya Jarman Kutumbawa, shi ma wanda ya ba da robobin plastic masu yawa. Akwai Murtala Abubakar, shugaban kamfanin Suku Salam da ke cikin kasuwar Kantin Kwari da ke nan Zainab House, shi ma ya ba da leshi. Sai kuma Alhaji Sabiu Sabo Ɗan Koli da ya ba da buhun siga 50.
Masha Allah, Allah ya saka da
Buhun sigan Dangote 50. Sai kuma Alhaji Haruna Lambu mai rediyo, da kuma shi ma yana kowane shekara yakan ba da gudunmawa na rediyo a cikin wannan. Sai Alhaji Alkasim, shi ma ya ba da atamfa don karere a cikin wannan shirin, wato shugaban kamfanin ATC General Merchant Nigeria Limited. Sai kuma wannan kamfani da suka ba da sallaya, wanda a yau mun rarraba sallayan nan da kuma kyaututtuka kamar yadda muka yi wa mutane wanda suka samu nasarar lashe ainihin kyaututtuka a cikin wannan shirin. Muka yi musu, yau sun zo sun karɓi kyaututtukan su, har ma na ɗauki muryoyinsu, amma yanzu lokaci ba zai bar mu mu sako muryoyinsu ba, insha Allah sai nan gaba kaɗan ko kuma nan da 'yan kwanaki idan muka abun nan. To, kamar kamfanin Super Cow Popular sun ba da madara katan katan a cikin wannan shiri da kuma sallaya wannan mai jakar, mai jaka wanda za ka yi zaton jaka ce, amma da ka zuge ta sai ga sallaya ce. Sai kuma kamfanin Hafizu Hakimi Investment, wanda su ma suka ba da material har wajen guda, yadi maza har wajen guda 15. Sai kuma Alhaji Abdulhadi Yusuf Ibrahim da ke kasuwar Kantin Kwari, wanda ake wa laƙabi da Allah ya baka amarya, nan gidan Alanguru, shi ma ya ba da ainihin gagarumin abun nan gudunmawa a cikin. Sai kuma Alhaji Naziru Rabiu Kuru, wanda shi ma ya ba da Kuru, wanda ya ba da ainihin katan ɗin biskit, ya ce a raba bayan Allah da suka samu nasara. Akwai Alhaji Mustapha na Sidi mai tasa, shi ma da ke gidan Ɗanlami Alasan, shi ma ya ba da biskit katan wajen har 10. Akwai Alhaji Mustapha kuma shugaban kamfanin Afwa Metal Works and Construction, wanda shi ma ainihin ya ba da gagarumin gudunmawa a cikin wannan shiri, da kuma sauran gudunmawar na nan tafi. Akwai Hafizu Global Trade and More da ke Singa, wanda ya ba da taliya katan katan ɗin taliya. Sannan kuma muna dakon zuwan ainihin alkawarin Alhaji Aminu Mu'awiya Dala Shoes da ke nan cikin kasuwar Sabon Gari, wanda shi ma ya yi alkawarin cewa a ainihin kyautan ko gudunmawar tashi na nan tafi nan da ɗan lokaci. Sannan kuma akwai Alhaji Haya Magaji Global Ventures, shi ma wanda shi ma ya alkawari zai ba da gudunmawa a cikin wannan shiri, shi ma gudunmawar na nan tafi. Akwai Alhaji Ibrahim Lawan mai kafet, shugaban masu kafet na nan jihar Kano, shi ma ya alkawari akwai alkur'anai, ba mamaki ma na ji kamar ya ce ko da taliya, duk dai gashi nan za a haɗa a raba bayan Allah. To, ba tare da ɓata lokaci ba, tun da dai mun abu na, amma kuma yana da kyau da muka yi waiwaye a don tafiya. Akwai kuma kamfanin Muftex Nigeria Limited ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muftahu, shi ma da ke nan kasuwar Kantin Kwari, shi ma ya ba da atamfofi masu yawan gaske. Saboda haka masu sauraro, wanda wannan shine farkon shigowar ku wannan shiri, za ku iya samun mu ta layin waya 08146621537 ko 0904895.
0584 a cikin wannan shiri. To, alhamdulillah, yanzu bari mu je ga layi. Ka san yau dai layin a cike yake da mutane saboda Na ga sama da miss call wajen 3000.
a cike yake da sosai da sosai.
Kuma kaga dai ga shan sai harba.
Ana
To ina ganin kar mu ɓata wa masu sauraro lokaci. Bari mu je ga ainihin ɗaukar layi tun da mun riga mun ba da lambobin waya kuma mun faɗi ɗan saƙonnin mutane da aka kawo mana cikin wannan shiri na Annabil Ajwad. To bari mu je ga wannan layi mu ji wane ne. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da wa muke tare?
Kuna tare da Mahmud Sharif.
To Mahmud Sharif daga ina?
Daga unguwar Sabuwar Gandu.
To Mahmud Sharif daga unguwar Sabuwar Gandu. To Mahmud Sharif, zaɓi lamba, Mahmud Sharif.
Na zaɓi lamba 1.
To lamba ta 1 na cewa faɗi rabe-raben tsarki da bayaninsu.
Tsarki ya rabu gida biyu.
Na'am.
Na'am.
Muna jin ka.
Akwai tsarkin kari, akwai tsarkin dauɗa.
Na'am.
Na'am.
Yawwa.
To masha Allah.
To akarmakalla, haka ne?
Eh, haka ne.
Mahmud Sharif ya ce tsarkin kari da
Mahmud Sharif.
Da
tsarkin wannan haka yake?
Haka yake.
To masha Allah. To Mahmud Sharif.
Na'am.
Akwai shugaban kamfanin Rauda Travels and Tours Limited ɗin nan da ake cewa Alhaji Umar Abdulhadi Futi ya ce a baka dan kareren shadda yadi 5.
To muna godiya.
Sannan kuma ya ce a bawa babarka. Sannan kuma akwai shugaban kamfanin Gindo Travels and Tours Limited ya ce a bawa babarka atamfa. Kana ji na?
Allah ya saka da alheri.
Yawwa, sannan akwai kamfanin Super Cow Popular suka ce a baka wannan sallayan nan da muke kowa dai ya ga sallayan nan sai ya yaba.
Ya yaba da ita ba.
Aka ce a baka, yawa, ya ce a baka, aka ce a baka wannan sallaya da kuma madara. Sannan kuma akwai kamfanin Maraya Kitchen ƙarƙashin jagorancin Jarman Kutumbawa wato Alhaji Aminu Maraya ya ce a baka kofuna na shan shayi da kuma jug. Sannan kuma akwai kamfanin Dala Food suka ce a baka ganyen shayi da kunun tsamiya.
Alhamdulillah.
Sannan akwai Alhaji Bala Yusuf ya ce a baka kuɗin mota idan ka zo karɓa wannan kayan.
Gaskiya ne.
Yawa, saboda haka za ka shigo gidan Radio Express zaman kwana uku uku za mu rinka sa ranar kyautar. To yanzu malam ran yaushe zai shigo daga nan a yi mana lissafi nan da kwana 3 masu zuwa?
Ladi, ranar Laraba.
Ranar Laraba.
Ranar Laraba. To saboda haka za ka shigo nan gidan Radio Express ranar Laraba da misalin ƙarfe 1 na rana. Kana ji? Eh, babu African time. Yawwa, sai ka zo ka karɓi kyaututtukanka. Babu African time. Eh.
An gode, Allah saka da alheri.
Yawwa, amin, amin.
Amin.
Da wannan abun nan ne, irin wannan ne sai abubuwa ci kujerar umara. A tawo sai iya faɗuwa ko wani lokaci.
Gaskiya ne, ko yaushe ba. Gaskiya ne.
To dai waɗannan mutane kamfanoni Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Shi ma wannan Gindo Global ya ba da waɗannan kyaututtuka da sauran manyan jama'a wanda suka ba da shugabannin kamfani.
Gaskiya. Allah ya faɗaɗa arzikinsu da kamfanoninsu.
To bari mu je ga wannan layin mu ji. Salamu alaikum.
Hello, salamu.
Wa alaikum salam. Wace ce a kan layi?
Sunana Amina Sa'id daga Ja'in.
To Amina Sa'id daga Ja'in. Haka yake? Amina. To Amina Sa'id daga Ja'in. To Amina zaɓi na?
Amina Sa'id.
Amina Sa'id ko? Ba Sa'idu ba?
Eh.
Yawwa, to ai an rubuta, mallam ya rubuta. To zaɓi lamba.
To na lamba ta 3.
To lamba ta 3 na cewa ya sunar taguwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sahibu Imamul awwalin wal akhirin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna jinki. To fa kin san masu sauraro fa za su Gaskiya suna korafi.
Saboda lokaci ba.
Za ki cinye mana lokaci. To ina jin da ya kamata a rasa line nan. Saboda na san mutane sun ƙagu.
Sosai.
Suna son su ji an abun nan.
Sosai.
To bari mu je ga wannan line. To yawwa, bari. Salamu alaikum. To mun rasa wannan line. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke tare?
Kuna tare da Zainab Kabir ne daga Kurna.
To Zainab Kabir daga Kurna.
Sauna.
Daga Kurna.
To Zainab Kabir, zaɓi lamba. Zaɓi lamba.
To, lamba ta 12 na cewa lokacin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, a gidan wa ya sauka?
Inda Annabi ya yi hijira.
Eh, a gidan wa ya sauka?
A gidan wa ya sauka?
Eh.
To.
Ba zaɓi.
To.
Eh?
Ba
Ba zaɓi.
To, ai mu ba mu
Ba zaɓi.
Eh, wannan tambaya ce mai sauƙi
Kawai ki faɗi wannan tambaya ce kwashe-kwashe.
Tambaya ce mai sauƙi.
Eh, saboda so A ina ya sauka?
Da ya zo Madina ina ya sauka? Da ya zo Madina gidan wa ya sauka?
Gidan wa ya sauka? Gidan wani sahabi ya sauka?
Sosai.
Da ya zo Madina.
Na.
Na'am. To, na san fa masu sauraro za ki sa masu sauraron nan su shiga jin haushin mu.
Ɗaga.
To bari mu abin. To masu sauraro, kada dai ku sha'afa, kuna sauraron wannan shiri na Annabi Ajod da ke zuwa muku daga nan gidan Radio Express mai haɗa shirye-shiryen ta kan mita 90.3 zangon FM, gaskiya dokin ƙarfe. Za ku iya samun mu akan layin waya 08146621537 da kuma 09048950584. To bari mu je ga wannan layin mu ji. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To ga dai layukan suna ta
katsewa ba.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa
Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Khadija Hamza Muhammad.
Khadija wa?
Hamza Muhammad.
To, Khadija Hamza Muhammad.
Daga ina?
Daga ina?
Daga Rijiyar Lemo.
To, daga Rijiyar Lemo. Zaɓi lamba.
Na ɗau ta uku.
Lamba ta uku.
An faɗi ta uku.
An an ɗauki ta uku.
An ɗauki
An ɗauki ta uku. Canza namba.
Canza lamba.
Na ɗau namba ta uku.
An ɗauki ta uku, ki ɗau wata lambar daga nambobi.
Na ɗau ta uku.
To, kina ji?
Eh.
Sallah tana da ayyuka wanda duk ayyukanta farilla ne, banda abubuwa guda uku, kawo su.
Na'am.
Na'am.
Ban ji ba.
Na'am. To bari in ƙara tusa miki tambayar. Sallah tana da ayyuka wanda duk ayyukanta farilla ne, banda abubuwa guda uku.
Ayyukan sallah da ake yi.
Aikin ga zaki. Eh.
Lokacin.
Ba a ji sosai.
To Allah Eh, to ki ƙara kirawa.
Layin ki ne ba shi da kyau.
Kin ji? Ƙara kiran mu. Eh, bari mu je ga wani. Kaji layin nata baya fita.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Kuna tare da Dalha Usman daga ƙaramar hukumar Madobi.
Wa kika ce?
Hawwa'u Dalha Usman daga ƙaramar hukumar Madobi.
To, Hawwa'u Dalha Usman daga ƙaramar hukumar Madobi.
Eh, daga ƙaramar hukumar Madobi.
To, zaɓi lamba.
Na zaɓi lamba ta 12.
To, lamba ta 12.
Eh.
Lamba ta 12.
Eh.
Yawwa. To, ya sunan a wancan zamani, yaya ake kiran ko sunan da ake kiran Madinatul Munawwara? Akwai sunan da ake kiran Madinatul Munawwara. A karmakalla kafin hijira ne ko Kafin
Gaskiya ne. Kafin hijira.
Kafin hijira.
Eh.
Eh. Akwai sunan da ake kiranta ko?
Gaskiya ne, kafin hijira ba.
Kafin hijira.
Eh, Tunda hijira ce ta sa ta zama Madina.
Madinatul Munawwara. To, a karmakalla. Na'am, na'am. To muna jin ki. To ya aka yi yau abun haka ne. To bari dai mu koma dai. To mu da aka kawo aka ce za a raba abin atamfofin nan kamar 20 a yau. Kuma abun to ko layin ne.
Kuma tambayoyin yau masu sauƙi.
To ai shine. Salamu alaikum. La ilaha illa. Kai. To yau ba kayan nan. Subhanallah. Salama. To bari mu dan bari dai. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yawwa, da Allah ɗan Barkan ka dai, ba mu da lokaci, kawai zaɓi lamba.
Barkanku da wannan lokaci.
Ka faɗa mana sunanka, daga ina, kuma ka zaɓi lamba. Ɗan koma gefe ɗaya.
Sunana Adam Aminu Adam daga Dawanau.
Adam Aminu Adam.
Ɗan koma gefe ɗaya ka bar wajen rediyon nan.
Sunana Adam
Eh, an ji, ka koma gefe daga ƙarar rediyon ka tana shigowa.
Koma gefe ɗaya. Ka ɗan koma gefe ɗaya.
Na koma.
Yauwa, don mu kace za ka tsaya kusa, za ka kira kusa da rediyon ba za ka ji mu ba.
Yawwa, kuna ji na?
To zaɓi tambaya.
Lamba 10.
To lamba 10. Lamba 10.
Na'am.
To a karmakalla, karanto masu tambayar. Karanto masu wannan tambaya.
To lamba ta 10 take cewa akan wane sahabi suratul Mujadala ta sauka?
Akan wani sahabi?
Eh, suratul Mujadala ta sauka.
Jiya an yi wannan tambayan kuwa.
Eh.
Akan wani sahabi suratul
Mujadala ta sauka.
Bana ji ba.
Baya ji.
To ba kuma To tsaya, bari mu canza ma tambaya.
Mujadala.
Karanto mana biyar daga cikin kulafa'ur rashidun. Kar a bar shi Kar a bar shi ta wannan ya kamata kyautuka masu Na'am, malam na jin ka, malaman suna jin ka yawa.
Khulafa'ur Rashidun. Abubakar. Usman.
Na'am.
Aliyu. Abdurrahman bin Auf.
A to kuma ya aka wani yake faɗa ma? To shikenan dai.
Ba wanda yake gaya ba.
Ah, ga jama'a duk suna jin ka. To aka rama kalla ya.
Ya faɗi kulafa'ur rashidun guda huɗu.
Na'am, na'am. To
Ya kawo su.
ya kawo su. To ya sunan shi?
Ya kawo su. Sunan shi Adam Aminu Adam ko daga Dawanau.
Na'am.
Daga Dawanau. To Adam Aminu Adam daga Dawanau, malam ya ce ka samu nasarar lashe wannan tambayoyi, saboda haka ka ɗan saurara ka ji. Kana da mata?
Eh.
Ko dai goro ne? Eh, kana da mata?
Ban da mata, ban da
Baka da mata? Eh, to amma ai aka baka ka ba wa iyayen mata. To saboda haka kana ji na? Kana ji?
Na'am, ina ji.
Akwai kamfanin Rauda Travels and Tours Limited, su ma suka ce a baka dan ƙareren shadda yadi 5.
To, ina godiya.
Eh, sannan akwai kamfanin Maraya Kitchen da suka ce a baka kofuna da jog.
Ina godiya.
Akwai kamfanin madaran nan na Outspan Nigeria Limited suka ce a baka madaran Super Cow, a baka madaran Super Cow da sallaya. Sannan akwai kyauta da zai zo daga kamfanin Almas Nigeria Limited. Ba shi ma ban faɗi abin nan ɗinsu ba. Almas sun ba da turarruka masu ƙamshi.
Masha Allah.
Eh, su ma sai a ba su ma an baka turare mai ƙamshi.
Allah ya saka da.
Eh, da ake cewa ko da yake barin faɗi sunan turaren ba. Eh, kana ji?
Na'am, ina ji.
Yauwa, akwai taliya. Taliya daga kamfanin bari in ga. Kana ji, akwai taliya daga kamfanin Hafiz Global Trade and More suka ce a baka taliya. Saboda haka kai ma ka shiga jerin gwanan masu zuwa karɓan kyaututtuka a ranar yaushe aka ce aka maka?
Laraba.
Ranar Laraba.
Ranar Laraba da misalin ƙarfe 1 na rana, babu African time. Bari in ƙara ma da, kana ji, da kyautan Alhaji Bala Yusuf. Alhaji Bala Yusuf daga Singa na kuɗin mota. In ka zo kuɗin motar da za a koma a ƙara mar da kuɗin mota. Yauwa. To ina ganin ai Nura Magaji, bari mu ɗan sha ruwa, ina ganin muna da ɗan mintuna 5 zuwa 7 kafin mu abun nan. Ina jin 5 ne ya rage. Time ɗin ya tafi. Yauwa, yau dai an fafata ko?
An fafata. Kuma tambayoyin yau masu sauƙi ne.
Eh, masu
Kaga jiya ne masu ɗan tsauri kuma haka aka yi da shekaran jiya.
Amma ni na bada shawarar idan za a yi tambayar da za a bada kujerar haji, to ya zama tambayar da za a yi
Na.
Na.
tana da ta'alluki da aikin haji.
Da aikin haji.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ma'lumat ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Haka ya kamata.
Eh.
Malam, abun babba ne.
Ko a yi tambaya ɗaya mai 'ya'ya.
Yawwa, wannan ya yi malam. Gaskiya ne. A yi ta mai 'ya'ya.
Na umara ko hajji.
Kaga kamar misali a ce to da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi aikin zai yi hajjin wada'i. Wata niyyar da wani Niyyar haji ya tafi.
Ya tafi.
Sannan kuma wane ne yayi a cikin sahabbai, wane ne yayi irin wannan niyyar?
Yawwa.
Sannan kuma menene harama da aikin haji mutum ya kawo su?
Gaskiya ne.
Kirani, tamattu'i, To ire-iren waɗannan.
Sosai. Gaskiya ne.
Sai
A sirka ta dai kowace tana da 'ya'ya.
Yawwa.
Gaskiya ne. Kuma da ya kamata a ce wannan tambayar su ne na kyaututtukan haji da umara.
Eh, ƙwarai da gaske.
Eh, kaga Wanda ya san babban kai ne.
Tunda haji za a tafi.
Allah ya samu dace.
Ai lokacin nan ma mun cinye shi. Ina jin muna dawowa kawai sai sallama.
An cinye shi.
Ban gaya masa saboda muna dawowa sai sallama na sa.
Wato abun mamaki, wajen nan an yi shi baya ɗaukar sound kuma baya shigo da sound.
Baya Baya shigowa. Wato akwai gini, bayan ginin kuma akwai, na lura akwai kamar soso ko wani abu makamancin haka.
Ƙwarai da gaske.